Babu wani abin da addinin musulunci bai bayani akai ba, babu wani abin da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bata bayyana ba. Amma da suka zo sai suka ce a'a, akwai abin da ake ce masa fiqhul ibada, akwai kuma abin da ake ce masa fiqhul waqi. Fiqhul ibada shine abubuwan da ya shafi ma'ana addinin musulunci, riba, waye waye, wannan su ne fiqhul ibada, haida da nifasi da makamantan su, sallah. Akwai kuma fiqhul waqi. Fiqhul waqi shine abubuwa da suke faruwa, abubuwa da suke faruwa irin wannan zamanin, abubuwan da suka shafi ƙasashe daban-daban, abubuwa da suka bujuro waɗanda misali babu wasu nassoshi da suka bayyana su, sai zama sun ɗauko waɗannan abubuwan sai suke ɗaukan su suna fahimtar su akan fahimtar su, wanda fahimtar ta saba wa fahimtar sunna, sai ya zama sun jefa mutane cikin halaka. Domin malamai waɗanda suka fi kowa fahimtar addini sun san abin kuma sun yi bayani akan hukuncin waɗannan abubuwan ko hukuncin waɗannan abubuwan, su kuma sai suka aje, suka ce a wayannan malaman irin su Bin Baz, irin su Sheikh Al-Albani, irin su Sheikh Ibn Uthaymeen, waɗannan duk ulama wal haidi wan nifas ne, ba abin da suka sani in banda haida da nifasi. Mu kuma mu ne muka san fiqhul waqi, saboda haka ya halatta ayi kunar bakin wake, ya halatta ayi zanga zanga, ya halatta ayi fito na fito da shugabanni. Wannan fa shine fiqhul waqi din da suke nufi. Abin da zai baka mamaki shine su da suke tattauna akan fiqhul waqi din ba san waqi din ba, domin abin da yake nuna ba san waƙe ba shine abin da yake zama akiba na wannan abin da suke tattaunawa kai, sai ga wannan akibar abin ya zama sharri. Bugu da ƙari ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo sun yi ishara dangane da yadda za a mu'amalanci waɗannan abubuwan, sai suka ɗauki hadisan manzon Allah suka ajiye su a gefe, sai suka ɗauko ra'ayinsu da fahimtar su wanda yake qasir,